A wani yunƙuri na inganta rayuwar mata da 'yan mata a fannin girke-girken gargajiya da na zamani, Falgoni Cuisine sun shirya taron horo na tsawon kwanaki 8 ga mata da 'yan mata 16 a unguwar Ali Ɗan Tsoho, Maraɗi, Niger. A tsawon kwanakin da matan da 'yan mata suka yi, sun koyi girke-girke da sarrafa fulawa tare da samun fahimtar juna tsakaninsu, inda ƙarshen horon suka samu takardar shaida ƙwarewar abin da suka koya. Madam Falgumarat Faji Mata Adam, shugaban Falgoni Cuisine, ta yi hamdala.
To wallahi sai dai in ce masha Allah, alhamdulillah. Na samu ɗiya, na samu abokai, na samu jama'a dai ga su nan sun zo sun koyi abin arziki, za su amfana insha Allah. Yarinya in ta ga ta iya ita da kanta za ta koya, za ka ga ita take jin daɗin tana ƙoƙarin ma ta riƙa uwayen su bari ta dafa su gani. Mun samu sauƙin fahimta a kwana 3. Tunda shi formation kin muna yi ana ba juna dariya cikin annashuwa da gane wa juna. Wannan lokacin da ake ciki ana ɗan neman mutane na wani wuri zuwa wani wuri da za su ɗan koyar da wasu kuma wani irin abun.
Shin komi waɗanda suka samu wannan horon suke cewa?
Sunana Tasnim Mamman Sumani Biga daga Nyame nike, na zo koyar abinci, tuwon lafshi, tuwon kuskus haka, fulawa mai abun ga a mata haɗi da yawa kala-kala, su gato, crudité haka, kuma an gaya mana secret in cuisine kala-kala.
Sunana Amatullah Mamman Sumani Biga. Mun zo yin formation, mun zo don mu koyi cuisine, mu koyi don mu samu mu koyi patisserie, abubuwan cuisine dai.
Sunana na Firdaus Isaka Musi, ni haihuwar Maraɗi ce. Ina ganin kamar muna san wa, amma dai akwai surtu harkar fulawa. Sai na gani kamar ashe ba mu san komi ba. Da yanda ake sarrafa ta da yanda ake haɗa ta, ake yin wasu abubuwa da dama. Na gane ashe fulawa tana da mahimmanci sosai, inda hali mutum gaskiya ya zo ya yi shi ma.
Daga Agadez na zo. Ka ɗauki dahuwa kala kala ɗai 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 har zuwa 24, ba sai 'yan mata ba. Macen arme nike kenan, ke ma macen arme, na rantsi da Allah baki iya dahuwa ba a gidanki, ba sunanki macen arme ba. Hudda kumya, hidda wannan ɗari ɗarin, zo ki koya. Ga ta nan tana yi, tana yi a ligne, tana yi pratique, tana da lokaci, kowane lokaci tana yi da kanta kuma tana da mataimaka.
A ƙarshe, Madam Fajimata Adam ta yi fatan alheri ga waɗanda suka samu horon tare da kira ga iyaye da su kawo ɗiyansu domin amfanuwa da wannan dama.
Wanga wanda suka samu wannan attestation, ina musu fatan alheri da kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da shi. An akwai wanda yake iya biya ma mutum uku, huɗu, biyar, kai jama'a da yawa ma. Ƙofar mu buɗe take, ka taɓo mu, mu yi magana da ku, duk inda kuke so za mu mu ba da horon nan insha Allah. Amma a kowane lokaci cikin formation muke, in dai an taɓo mu za a same mu insha Allah.
Da fatan za a yi amfani da wannan damar ganin cewa girke-girke da sarrafe-sarrafe na taka muhimmiyar rawa ta a zo a gani cikin zamantakewar iyali. Rakiya Ibrahim, Almansur TV.